Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Koma kan masheƙiya kashi na huɗu. Ranar da ya cika sati ɗaya ne Ladi ta sanyo Sumayya a gaba suka biyo shi. A zahiri ta nuna damuwarta, amma zuciyarta fari tas. Sai da ta koma masaukinta sannan ta samu ganin Mahmud. Hankalinta ya tashi saboda yadda ta ga ya rame lokaci ɗaya. Nan ta shiga ƙoƙarin shagaltar da shi don ya manta da ciwon, amma ya yi mata banza. Sai da ta ga ya kwanta sannan ta matsa gare shi ta dinga shafa shi. Tana ƙoƙarin cire masa kaya, nan fa ya juyo a fusace yana faɗin, "Ke menene haka ne Ladi? Ba kya ganin abin da ke damuna ne har kike neman ki shagaltar da ni? To ni idan ba gani na yi Dije ta samu lafiya ba, sam ba zan samu sukunin yin komai ba, don haka ki rabu da ni." Ranta ya ɓaci sosai, amma sai ta dake ta sake tambayarsa, "Wai yallaɓai, yaushe za ka koma Abuja ne?" Ya miƙe zaune ya ce mata, "Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, domin na kula sam ba ki da hankali. A ce ‘yar uwata na cikin wannan halin na tafi na barta da yara? Dama hutuna na shekara ya zo, don haka na yi waya na sanar cewa na fara daga yanzu." Hankalin Ladi ya ƙara tashi, cikin zuciyarta take faɗin, lallai an yi ba a yi ba. Kenan an yi tsafi don ta samu mijinta a hannu, amma yanzu ne ma yake nisantarta. Ta langwaɓe kai idonta cike da ƙwalla ta ce, "Yallaɓai, mu ma fa muna buƙatar mu ganka tare da mu. Ka bari ka dinga zuwa duk ƙarshen mako mana, in ya so ka ɗaukar mata mai aiki. Idan ka yi la'akari da matsayinka ma, ai bai kamata a ce ka zama available kamar kowa ba. Bai dace ana ganin ka haka kara zube ba." Wata irin tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, rufe min baki mahaukaciya. Bari na gaya miki, duk duniya ba ni da kamar Dije. Babu kuma wanda nake ƙauna sama da ita, don haka duk abin da ya same ta ni ya sama. Idan kin matsu da ganina sai ki dawo nan da zama, amma batun komawa Abuja babu ita a kusa." Yana kaiwa nan ya juya ya yi kwanciyarsa abinsa. Wani irin abu ta ji a jikinta tamkar an tsikara mata kibiya. Garin neman gira kenan za ta je ta rasa ido. Sai ma ta rasa me za ta ƙara cewa Mahmud don haushi. Sai kurum ta ji hawaye na bin idanunta. Gari na wayewa ta hau shiri, bai nuna mata ya san tana yi ba, illa kuɗi da ya zube mata don hidimomi. Duk son kuɗi irin na Ladi bata ji ko alamar ya ma burge ta ba. Haka ta koma Abuja zuciyarta babu walwala. Tana zuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba ta nemi Femi, aka yi sa'a kuwa tana nan a garin Abuja. Don haka sai kawai ta nufi gidan Ladi. Bata ɗauki tsayin lokaci ba ta iso, tana zuwa yadda ta ganta ta san babu lafiya. Bata ƙarasa zama ba ta hau surfa mata zagi tana faɗin, "Kin cuce ni Femi, kin kai ni kin baro. Yanzu ba ni da ikon zama da mijina in ji daɗi. Sai kuma ki faɗa mini yadda za a yi yanzu." Femi ta yi murmushi mai ɗaci ta ce, "Haba Madam Ladi, kwantar da hankalinki, shafa wa zuciyarki ruwan sanyi. Kin san babu wanda ya isa ya ja da mu. Ki shirya gobe, ai tun da tsoho yana nan a raye, babu abin da zai gagare mu." Ta ɗan ji sanyi a ranta sannan ta ce, "To ai kuma kar na tafi oga ya dawo." Femi ta ce, "Kar ki damu, ai wannan karan mai gaba ɗaya za a yi miki. Kuma dole sai kin je da kanki don za a yi miki mallaka ne sosai. Dama abin da ya sa tun farko ban ce a yi miki irinsa ba, don na ga an same shi cikin sauƙi. Amma tun da yanzu abin ya zama haka, ai dole ne mu yi wannan aiki ko ma don mu huta." Ta yi murmushi, wani irin daɗi ya cika zuciyarta cike da farin ciki ta ce mata, "Haba Femi, ko me za a yi mini idan dai zan mallaki Mahmud ne kaɗai, ai zan yi shi. To ina tabbatar miki ko kara kika ajiye idan har baki ce wa Janar ya tsallake ba, to ba zai tsallake ba. Sai da izininki, kuma ita wannan ‘yar uwar tasa sai ya yi mata korar kare ita da ‘ya'yanta, tunda ta hana shi saƙat da iyalinsa." Suka yi dariya suka tafa sannan suka yi aniyar tafiya. A wannan karan sai da tsoho ya sadu da Ladi, ya kwashi maniyyinta da nasa aka yi wani surkullen da shi. Da shi aka haɗa wani tsafataccen gishiri da za a dinga zuba wa Janar a cikin abinci. Aka samu wani tsafataccen jini aka rubuta shi a gabanta. Aka yi wani rubutu na tsafi aka wanke shi aka haɗa da wani garin magani. Shi kuma shi ne za a dinga zuba masa a lemo yana sha.
Ba su bar garin ba sai da ya tabbatar musu da cewar wanda ya haɗa jini da Dije ma Mahmud ba zai so shi ba. Sai ya ji a halin yanzu babu matar da yake ƙi tamkar ita. Rayukansu fari tas suka dawo Abuja. Ladi ta yi wa Femi kyautar 50,000 ta ce ta je ta ɗan taɓa kafin komai ya zama daidai. Kwanansu ɗaya da dawowa Janar ya sauka a haukace ransa babu daɗi. Nan da nan Ladi ta shirya masa abinci da kayan da tsoho ya haɗa mata. Babu musu ya cinye su tas. Sai da ya gama ci ta ce masa, lafiya kuwa ka dawo yau? Mu da muke shirin biyo ka wani satin? Ya yatsuna fuska ya ce, bari ke dai Ladi, haka kawai na ji kanan ta yi min zafi. Idan ban ganki ba, ba zan ji daɗi ba. Ta yi wata ‘yar mayaudariyar dariya mai cike da jin daɗi ta ce, wai yaya jikin yaya ne? Ya yi tsaki gami da faɗin, ke rabu da ita kawai, babu wani ciwo, langwai ne kurum. Ni kuma na gaji da wahala. Bayan tahowarki fa gurin wani mai ruƙiyya aka kai ta. Tashin farko sai da na ajiye musu 100,000 sannan ma ya karɓe ta. Kamar jikin zai yi kyau da farko, sai kuma daga baya ya sake langwaɓewa. Ni kuma na gaji. Su je can su ƙarata, kuma lada ya isa haka. Murna da farin ciki suka cika zuciyar Ladi. Cikin gigita ta rungume yallaɓanta, don yanzu ya riga ya zama nata. Nan dai suka ci gaba da nuna wa junansu so da ƙauna har suka gamsu. Daga nan bacci ya ɗauke su. Wata guda cir bai yi magana zuwa Kano ba. Ko waya ma baya yi musu. Su ma idan sun kira ba zai ɗaga ba. Idan ta yi masa maganar ma sai ya hauta da faɗa. Dama ita ma tsabar kissa ce irin ta mata, kuma don ta daɗa tabbatarwa aikinta ya ci. Ranar da ya cika wata 3 bai je ba ne Usman da Ni'ima suka iso Abuja domin duk 'yan kuɗin hannayensu sun ƙare. Ba su samu karɓar kirki daga gurin madam ba, amma hakan bai dame su ba domin sun riga da sun saba da haka daga gare ta. Sai yamma Oga ya dawo yana ganin su zaune a falo ya haɗe rai tamkar wanda ya ga mutuwarsa. Abin kam ya ba su mamaki da tsoro. Kamar zai wuce su sai kuma ya zauna yana mazurai ya ce, yaya lafiya dai? Usman ya yi ƙarfin halin cewa, Uncle, dama mun ga shiru ne, kwana biyu baka zo ba, gashi duk 'yan kuɗin hannayenmu sun ƙare, gashi kuma Umma koyaushe cikin kiranka take. Shi ne muka ce bari mu zo mu ji ko lafiya tunda ka ce za ka dawo da wuri. To Allah bai bani damar dawowa ba sai yaya. Maganar kuɗi kuma ai ka san halin da gari yake ciki. Zan dai duba ko ina da na mota na baku. Ya ƙara duban Usman ya ce, kai dube ka ƙato da kai a ce baka da zuciyar nema? Ya ja tsaki ya miƙe. Madam za ta kawo muku kuɗin mota sai ku juya yanzu ko? Ladi da ke laɓe tana sauraron su ta juya da gudu cikin ɗakinta tana tsalle tana murna. Su ko su Ni'ima mutuwar zaune kawai suka yi a gurin domin mamaki ya ishe su. Sai suke ganin kamar abin a mafarki, kamar ba uncle ɗin da suka sani ba. Mutumin da yake tsananin ƙaunarsu ko miliyan nawa ne zai iya kashewa a kansu ba tare da sun roƙa ba, amma yau ga yadda abin ya zama. Har lokacin da Ladi ta iso gare su, ta watsa musu kuɗi a fuskarsu ba su fita daga tashin hankali da suke ciki ba. Ta ƙara da ce musu, to sai kuma a bi wani sarkin ko mayu sarakunan naci. Kun ga masu uncle ko? To sai kuma ku bar mini mijina ni da ‘ya'yana. Mu sakata mu wala. Na ba ku nan da minti 5 ku fice ku bar mana gida. In ba haka ba kuma sojoji su yi mini waje da ku shashashai kawai. Da ƙyar suka iya miƙewa gwiwarsu duk ta yi sanyi. Har suka yi nisa da gidan babu wanda ya iya cewa kowa komai. Har sai da suka isa tasha suka hau mota sannan Ni'ima ta ce da Usman, me ka fuskanta a wannan al'amarin ne da ya faru yaya? Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba sannan ya ce, tabbas burin matan nan ne ya cika. Dama ta sha gaya mana idan har tana da rai wata rana gidan uncle sai ya gagare mu shiga. To yau gashi an tasan mu haka. Ta goge ƙwallar da ke idonta ta ce babu komai, Allah ya fita. Ita kuwa Ladi haka ta dinga kanene Mahmud da kissa da kisisina har sai da ya manta da kowa a duniyan nan sai ita. Kullum ganinta yake yi kamar wata 'yar budurwa saboda tsafin da ke ɗawainiya da shi. Gashi an haɗa da asirin da zai kasance mai tsananin buƙatarta a koda yaushe. Don haka ta ƙara mallake shi kuma baya kallon kowace ɗiya mace a waje idan ba ita ba. Su.
Su ko su Usman sai suka fara siyar da kadarorin da ke gidan don karɓa wa mahaifiyarsu magani da sauran hidimar gida. Har sai da ya zama ba su da komai, don haka Usman ya fara fita neman aiki. To, matsalar ƙasar nan sai kana da ƙafa za ka samu aiki. Shi ya sa yake ta shan wahala wajen nema, daga ƙarshe dai komai ya gagara sai ya koma faskare da dako da duk abin da zai yi don ya samu kuɗi na halak. Ya zo ya taimaka wa gidansu da mahaifiyarsa. Ita kuwa Ni'ima tuni karatu ya gagara ita da baba, domin sai su yi kwana 2 ma ba su samu sun ci ba, ballantana a samo na zuwa makaranta. Ita kuwa Ladi ta samu abin da take so. Don haka ta ce dole sai Sumayya ita ma ta fita waje karatu. Ba shiri Janar ya tura ta Oxford University take yin karatunta a can. Wannan shine asalin rushewa kuma wargajewar kyakkyawan zumuncin da ke tsakanin iyalin. Wai wace ce Dijen nan ne? Waye kuma Mahmud ne? Kuma me ya haɗa su? Malam Husaini haifaffen garin Kano ne cikin unguwar Gwammaja, asalin iyayensa mutanen garin Gaya ne. Ta cikin birnin Kanon Dabo, kasuwanci da karatu ne ya zaunar da su a Gwammaja, amma yana da tarin 'yan uwa da ke zaune a wannan unguwa. Hasali ma zamansa ma a gurinsu yake zaune. Lokaci-lokaci yakan je ya ga iyayensa, ya tafi musu da abin arziki, don haka iyayensa suka haɗa shi aure da Zainabu, wacce ta kasance 'yar uwa ce a gurinsa. Ya yi matuƙar farin ciki da hakan, don Zainab yarinya ce kyakkyawa ga kyan hali. Suka zauna zaman so da ƙauna shi da abar sonsa, sai dai an kwashi shekaru Allah bai nufe ta da samun haihuwa ba. Shekararsu ta 4 da aure Allah ya yi wa mahaifin Malam Husaini rasuwa. Don haka suka shirya suka nufi Gaya. Daman su uku ne a gurin baban nasu, sauran kuma duk suna da aurensu da 'ya'yansu. Kwanansu 2 wani zazzafan zazzaɓi ya kama Zainab. Kowa ya bayar da tabbacin canjin gurin kwana ne. Bata samu sauƙi ba har kusan sati guda suka rarrafo suka dawo Kano. Jikin nata sam babu daɗi. Kusan wata guda tana fama da abu ɗaya, daga ƙarshe dai Malam Husaini ya kai ta asibiti. Suka ba shi tabbacin tana ɗauke da ciki, nan fa aka dinga murna abin nema ya samu. Wata 9 da kwanaki, Allah ya sauƙi Zainabu ta haifi ɗiyarta mai kama da ita sak, tamkar an tsaga kara. Yarinyar ta ci suna Khadija, kakanni na kiranta da Dije. Har laƙabin ya bi ta. Ta taso cikin tsananin kulawar iyaye, sai dai tunda suka samu Dije haihuwar ta tsaya musu cak, don har sun fitar da rai ma. Sai da Dije ta yi shekara 11 Allah ya ba wa Zainabu wani cikin. Cikin ikon Allah ta haifo ƙaton ɗanta, shi ma kam ita yayyo, yaro ya ci suna Mahmud. Dije ta fi kowa murna da wannan ƙani da ta samu. Don haka rabin rainon Mahmud a gurin Dije yake. Sun yi matuƙar shaƙuwa da juna. Idan ka gan shi hannun innarsa to nono zai sha. Don ko makarantar Islamiyya za ta je to tare suke tafiya yana goye a bayanta. Duk kuwa lokacin da ta tafi ta bar shi ya dinga kuka kenan. Wannan shaƙuwa tasu ta sanya iyayensa suka ji daɗi, musamman Malam Husaini, wanda yake ganin ko bayan ransa Dije za ta riƙe ɗan uwanta. Mahmud yana da shekara 2 kakarsu ta rasu wacce ta haifi babansu. Don haka suka nufi garin Gaya domin ta'aziyya. A lokacin Dije yana da shekaru 14, nan fa dangi aka fara yi wa Malam Husaini mitar yaƙi ya aurar da Dije. Samarin garin kuwa suka yi mata ca a kai. Da yake yarinya ce mai hankali da wayo sai ta lallaɓa su suka rabu lafiya. Bayan sun dawo ne Malam Husaini ya kira Dije ya ce mata, Dije, cikin manemanki ya kamata ki tsayar da guda ɗaya tunda kin ga har an fara yi mini surutu a kanki. Ba na son yi miki auren dole, shi yasa duk wanda suka nuna mini cewa na haɗa ku aure, na ƙi yarda, na ce kina da wanda kike so a nan Kano. Na san za a zage ni, amma dai bai dame ni ba don ba zan yarda na cutar da ke don jin daɗin wani ba. Ta yi murmushi ta ce, to baba, insha Allahu ba zan baka kunya ba. Hakan kuwa aka yi wani malamin makarantar boko da ke koyarwa a nan makarantar masaƙa ya nace yana tsananin son Dije. Malam ya ɓullo masa da maganar aure ya ce a shirye yake. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci aka yi auren Ahmad da Dije a cikin mutunci da girmamawa. Nan fa rigima ta sarƙe tsakanin Mahmud da Dije. Wai dole Ba za su rabu ba. Da ƙyar aka samu aka raba su. Daren nan Mahmud bai rintsa ba saboda kuka. Ita ma Ahmad ya lallashe ta. Ya samo kanta da ƙyar. Amma fa safiyar fari Dije ta tura a ɗauko mata Mahmud. Babu musu innarsu ta ba da shi saboda ita ma ta samu ta ɗan rama baccin da ya hana ta tsawon dare. Kusan rabin zaman Mahmud a hannun yayarsa yake yi. Ga shi Allah ya haɗa ta da miji mai tsananin son ta. Don haka duk abin da take so za ka ga ya fi ta son sa.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.